This moment is one of the celebration.
Wannan lokaci ne mai matuƙar muhimmanci a gare mu baki ɗaya. Hanyar ba mai sauƙi ba ce, amma mun bi ta. Yaƙin mai matuƙar wahala ne, amma daga ƙarshe mun yi nasara. Amma abin da ya fi muhimmanci shine yadda na fahimci ni bawa ne a gare ku. Wannan shaida da na karɓa ba takardar tabbatar da cin zaɓe ba ce. Shaida ce ta nasarar demokaradiyya, tana nuna irin yadda muka cire wariya, muka yi aiki tukuru da kuma yarda da juna. Wannan nasara ce da kowa zai iya samu. Ga ni tsaye yau a gabanku a matsayin zaɓaɓɓen shugaba, kuma ba wai ina da wani fifiko ba ne fiye da ku. Idan har ni zan iya yi, to kuma za ku iya yi fiye da ni. Makomarmu a matsayin ƙasa ya ta'allaka ne da haɗin kanmu da kawar da son rai ta yadda za mu iya tsayuwa bisa kan turbar demokaradiyya, kasancewar babu wani wanda ya fi kowa. Karɓar wannan satifiket yana nufin na amince da karɓar wani aiki mai muhimmanci da ba zan taɓa wasa da shi ba. Zan yi aiki tukuru ba dare ba rana kuma iyakar iyawata domin tabbatarwa samun 'yan Najeriya ingantacciyar rayuwa. Wannan nasara ba nasarar mutum ɗaya ba ce kuma ba ta wani ɓangare ba ce, nasara ce ta ɗaukacin 'yan Najeriya, musamman waɗanda ke fatan samun ingantacciyar al'umma.
I know many did not vote for me, and you are disappointed that your candidate is not where I stand now. I understand.
Na san mutane da yawa ba su zaɓe ni ba, kuma suna cikin takaicin cewa ɗan takararsu ba shi ba ne tsaye a nan. Na fahimci yadda kuke ji a zuciyarku, amma daga nan ina aiki muku da saƙon ƙauna, tare da tabbatar muku cewa zan rungume ku a matsayin 'yan uwa. Wannan babban aiki na cicciɓa Najeriya ya fi ƙarfin duk wani adawar siyasa ko kuma ɓangaranci. Ina kira ga mabiya da su ci gaba da amincewa da ni wajen sauke nauyin da ya rataya a wajena. Ga waɗanda ba su goyon bayana kuma, ina roƙon kada ku bari ɓacin ran shan kaye ya sa ku kasa fahimtar girman ci gaban da za mu samar. Matuƙar muka haɗa kai, to dole ne mu haɗa hannu wajen ciyar da Najeriya gaba. Don haka, ƙofa ta a buɗe take ga duk mai son mu yi aiki tare. Ni ne zaɓaɓɓen shugaba, amma ku ne cikakkun shugabanni. Don haka ina matuƙar buƙatar haɗin kanku. Kuma a yanzu Najeriya na buƙatar ku fiye da yadda kuke buƙatar ta. Zuciyata da ƙofata a buɗe suke, kuma za ku iya shigowa a kowane lokaci domin fara wannan babban aiki a tare. Inda yake da talauci, mu yi ƙoƙarin fatattakarsa. Inda yunwa ke addabar su, mu yi ƙoƙarin samar masu da abinci. Inda suke fama da zalunci, mu maye gurbinsa da adalci. Inda suke fama da rashin tsaro, mu tabbatar da aminci sahihi a wajen. Inda ake ƙirƙiri ƙiyayya ta ɓangaranci, mu samar da haɗin kai da yarda da juna. Za mu jajirce wajen tabbatar da Najeriya mai cike da nagarta da ci gaba, wadda za ta zama abar alfaharin kowa. Allah ya muku albarka.
Of Nigerians. God bless you.